Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana M.I. Hassan. Kamar yadda na faɗa muku cewa ni ma na yi kusan reaching target, so na yi reaching target yau, alhamdulillah. Yanzun nan na gama sa auto click, wannan auto click da na gaya muku ku yi amfani da shi, bari in nuna muku shi wannan. Kun gane ko? Wannan shine auto click ɗin, kun gan shi nan. Bari in sauke shi ku gani. So kun gan shi, bari in nuna muku shi, kun gan shi nan ko? Kun gan shi, kowa na ce ya je ya sauke wannan auto click ɗin, ya riƙa yin amfani da shi, yana da sauƙi. In ka taɓa auto click ɗin nan haka, in dai ka kunna shi, kun gane ko, na yi bidiyo, in dai ka kunna shi, ka taho kan mining ɗinka, ka ɗora shi a nan, ka ɗora shi a nan guraren, so ka kunna shi, ka taɓa nan gurin, to zai riƙa tara maka wanda ka tara a nan ne a sama kawai gaba ɗaya. To nan da nan waɗanda suke yin mining ɗinsu yana tafiya yana dawowa, ma'ana yana raguwa, to ku daina yi da hannu. Ku je ku sauke auto click ɗin nan, ku zo ku sa mishi auto click ɗin, ku danna. In ya yi, ku nace ma wannan project ɗin. Wannan project ba na wasa ba ne. Wannan project ɗin live ne, guarantee ne, zaka cire kuɗinka cikin wallet ɗinka, guarantee ne wannan, kar wanda ma ya wani shakku a wannan. Yanzu ni zan ma yi swapping, idan dama ta samu zan yi withdraw, idan kuma dama bai ta samu ba, in na yi swapping ɗin, so zan jira gobe sai na yi withdraw, zan kuma nuna muku. Kun gane ko? So farko dai ina da 400,000 gashi, zan zo in taɓa daidai kan mutum ɗin nan. So kun ga ina da wannan gold ɗin guda ɗaya, kun gan shi nan ko? Sun bani gold guda ɗaya. So abin da zan yi shine zan zo ga amount ɗin da ake nema, 400, kun gane ko? Nan suka ce in na yi reaching 400,000 zan iya swapping, kun gane ko? To yanzu bari in sa 400,000, kun gane ko? Bari in sa 400 a nan. Gashi na sa 400,000. No swapping, no swapping zan yi. So sorry, so zan yi swapping kawai, zan taɓa nan swap, zan taɓa nan swap. Yes, suka ce zan canza shi zuwa USDT, sai in ce musu swap. Gashi nan yana swapping, kun ga yayi swapping successfully. Kun gan shi nan, dala na ya dawo nan, kun ga dala na ya dawo nan. So bari in tafi in je in kwafo wallet address na USDT BEP20, in zo in sa in gwada withdraw in gani zai fita. Bari mu gwada mu gani. Ina so zan ɗan yi mana bayani a nan. Idan mutum zai yi withdraw, kun gane ko, ya zo cikin Trust Wallet ɗin shi, in yana so zai kunna wallet wanda zai yi USDT BEP20, so zai zo ya taɓa ɗigo-ɗigon nan ga can sama nan, sai ka rubuta USDT, kun gane ko? USDT. Da ina so zan kunna shi ne ku gani, kun gane ko? USDT, kun ga USDT nan, USDT mene BEP20, to sai ka kunna shi BNB Smart Chain, kun gane ko? To sai mu koma kan wallet ɗin. So kun gan shi nan USDT BEP20. To za mu ɗauki wallet address ɗin, za mu taɓa, za mu ɗauki mene wallet address, receiving address kenan. Gashi nan na kwafi receiving address na USDT BEP20, kun gane ko? So za mu yi me? Wasu sun ce mu sa musu USDT ne BEP20, kun gane ko? Za ka yi withdraw, kun gan shi nan USDT BEP20, to sai ka yi pasting ɗin wallet ɗin a nan, kun gane ko? To gashi nan na yi pasting. Me zan yi? Zan taɓa mene? Withdraw gold info, kun gane ko? So mu gani. Kun gane ko? So bari in taɓa withdraw mu gani. Withdraw, gashi nan, bari in taɓa withdraw mu gani. Suka ce withdraw balance is wane ne, gashi nan your wallet menene, gashi nan, sai in ce musu yes, withdraw. Kun gane ko? To kuna dai gani ko? Zan taɓa withdraw. Gashi nan suka ce are you sure? Suna ƙara tabbatar min lallai lallai ina so in cire wannan USDT, sai in ce withdraw kawai. To gashi nan, we are waiting, your application have been accepted, very soon will be send USDT to address. Shikenan, yanzu za mu jira, insha Allahu rabbi zai sauka. Idan ya sauka zan yi mana bidiyo kuɗina ya sauka insha Allahu rabbi. Wannan fa kar ku manta mining ɗin da muke yi ne a cikin Telegram. Mining ɗin da muka ce kowa ya yi, wasu suka fara suka bari, shine wannan zan yi withdraw ni ma. Kuma a farko zan fara, a ƙarshe zan gode ma upline ɗina wanda ya matsa min akan wannan project ɗin, ya nace min lallai lallai sai na yi shi, kuma ya ƙara ƙara ƙarfin gwiwa.
Kan cewa in dage kuma kar in yi ƙasa a gwiwa in nuna ma jama'a domin zan samu lada. To alhamdulillahi, na samu lada, kuma ga shi nima yau na zo zan cire nawa. Na gode, Allah saka da alkhairi. Kuma duk wanda ya haɗu da wannan bidiyo ya yi ƙoƙari shi ma ya yi iya yin shi, ya samu ya yi me, ya samu ya ga cewa shi ma ya yi kai reaching target, ya yi withdraw. Allah ya datar da mu, Allah Ubangiji kuma ya ƙara wuce mana gaba baki ɗaya, ya sa mu dace. Wannan shine addu'ar mu ga kowa, kuma Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Amin summa amin. Mu huta lafiya. Zan saka bidiyo link a ƙasan bidiyon nan, wanda yake sha'awar zai yi rijista zai fara mining, to sai kai rijista ka fara mining. Kun gane ko? Wanda kuma ya ga cewa shi ina ya sare, shi kenan. Mu dai za mu ci gaba da mining kuma za mu ci gaba da cire USDT. Yanzu nan dala 65, yanzu dala 65, ko wata nake samun dala 65 albashi, ai yayi dubu kusan 80, kusan 80,000. Duk wata zan samu 80,000. Yanzu ba zan ƙara yin withdraw ba sai wata ya ƙare, eh, sai 1 ga wata. Duk wata ne za ka yi, sau ɗaya ne ake withdraw duk wata, duk wata sau ɗaya ake withdraw. To Allah ya datar da mu, Allah Ubangiji kuma ya ƙara wuce mana gaba rabbil alamin. Sai kowa ya dage. Kaduna Crypto Mining da sauran gidajenmu da muke mining, to kowa ya dage. Kun dai gani na yi, so Allah ya taimake mu. Na yi swapping kuma na yi withdraw yanzu yanzun nan. Allah ya datar da mu.